Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Rabbil alamin. Ai gashi anan an ce falyabda bi tahmidi rabbih, ya fara da godiya mawa. To sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kaga maliki yawmiddin, duk wannan kuma yabo ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, har zuwa ƙarshe. To kaga wannan kayi godiyan, kayi yabo din. Ina fata an gane. Yawwa. Thumma yusalli ala annabi, sa'an nan sai salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace ce salatin annabi? Salatin fati banzan salati ne wannan. An gane me za ka yi? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ita ce manzon Allah ya faɗa, sahabbai suka rawaito mana. Duk wata salatin da kaji an rawaito ta, wani salatin waye, wani salatin, salatin banza ne wallahi tallahi. Wanda yace kuma wannan salatin wai akwai wata salatin da tafi wa'annan salati da fito daga bakin manzon Allah, arne ne, kafiri ne, mushriki ne. Idan ka aurar masa da yarka, ka je ka ƙwace abinka, sai ya sake kalmar shahada. In ya zo neman aure, ka ce ba da ku bashi ba, arne ne shi, kar ku cuce shi, ku gaya masa kafiri ne shi. An gane ku? Wanda ya yadda kuma akwai salatin da tafi Qur'ani, ko da so ɗaya ne, ko da gutsiri ne, na rantse maka da Allah kafiri ne. Babu abin da ya fi Qur'ani, babu abin da ya fi Qur'ani, babu abin da ya fi Qur'ani. Duk abin da ya fito kuma a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi abin da ya fito a bakin waliyyi, ko da waliyan na gaskiya ne, balle waliyan ƙarya. An gane? Na cuwa-cuwa, na yaudara, masu tatsuniya, masu addini da tatsuniya da mafarki. Abin da ya fito a bakin manzo Allah shine daidai, shine daidai. Duk wanda ya ji haushin abin da ya na faɗa kafiri ne. Kuna jin wannan magana? Dan Allah na ce Qur'ani ya fi komai, sai ka ji haushi, kai kafiri ne. Me laifin wannan magana? Kar ka ga laifina. Ni fa abin da nace, duk wanda ya zo da wata zikiri da tafi na manzan, da tafi darajar Qur'ani, ko rabi ne, ba ma so, ko so ɗaya ne, ba so ɗaya ba, ko rabi ne, ko kwata ne, in dai ka zo da ita, na rantse da Allah kace ya fi Qur'ani, kai arne ne. Aya ɗaya in ka zo da abin da ya fi ta, kai kafiri ne. Duk wanda ya zo da abin da ya fi gutsurin aya na Qur'ani, arne ne. Wanda ya ji haushin abin da na faɗa, shi ma arne ne. Wanda ya kokwantan abin da na faɗa, shi ma kafiri ne. Ka yi kokwantan abin da na faɗa cewa wani ya zo da abin da ya fi ayan Ƙur'ani, na ce arne ne. Idan kai kokwanto, kai ma arne ne. In baka yadda da abin da na faɗa ba, kafiri ne kai, irin kafircin Fir'auna. Ina fata an fahimta. Wanda ya zo da abin da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam arne ne. Duk waliyin da ya zo da salatin da tafi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne, arne ne, mushriki ne, zindiki ne, dan wuta ne, dan uwan shaidan da Fir'auna ne. Gwanda kafircin Fir'auna da shi. Wanda ya yadda da wannan ma arne ne. Wanda ya kokwantan abin da na faɗa arne ne. Kowa ya ji wannan magana, ni na faɗa. Domin abin da annabi ya zo da shi ya fi duk wani abin da wani zai zo da shi, sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ka je ka nemo maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda ka je ka kira kowa, ka je ka kira wanda yake da wannan aƙidan a zuciyar shi, ka jawo shi ka zo da shi, shine arne. Ana ce maka waye maƙiyin manzan Allah, ka je ka zo da shi, ka ce gashi nan. In yace waye maki, ka ce kai ne maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili, kai kana tare da abun da yafi na manzan Allah, kuma ka zo ka ce kana son manzan Allah, cuwa cuwa kake, ƙarya kake, arne ne, arne ne kai. Me wa na fahimta? Da hakan ba abun da yafi Qur'ani, ba wanda kuma ya iso ya zo da abun da yafi Qur'ani, ba wanda zai yi magana da ta kai maganar manzan Allah.
Kuma duk wanda ya zo da abin da ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma kafiri ne. Me wa kuna ganewa? Abin da manzon Allah ya zo da shi, wallahi babu wanda ya isa ya zo da shi. Ba wani zikirin da za a zo da shi. Ko da mutum ya yi rawani da Ƙur'ani, ya yi takalmi da hadisi, wallahi idan ya kawo maka abin da ya fi Ƙur'ani, kafiri ne shi. In ya kawo maka abin da ya fi maganan da ya fito daga harcen hal gani harcen wa haƙwaran manzo Allah suka furta abu, in banda kai arne, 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 kafiri, ya za a yi ka zo ka yadda da wannan magana ka ce wai akwai abin da wasu waliyai suka zo da shi? Kafircinka ya za a iya bayyana ya ɓuya mutane? Kafircinka ya za a iya ɓuya mutane? Kai wani irin kafiri ne, kai wani irin arne ne, kai wani irin arne ne, ka fita musulunci. Kuma har mutanen da wai su zo ana kuri da su, ana yadda da su. Idan ina yin salatin fati, ran da aka ce tafi Qur'ani, Allah ya tsine mata albarka. In na tattara ta, na waina ta, na waina ta, sai na samu jikin bango dim tafiya ta jin ɗauke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ina yin salatul fati, sai wani lokaci sai aka zo aka ce ai wali ne ya faɗa. Wali, wali, wali in uwaka ya zo da abin da ya fi na manzon Allah. Wali yaushe aka haife shi? Yaushe aka haifi uwatai? Yaushe aka haifi uban shi? Yaushe aka haifi kakan shi? Ya zo da abin da ya fi na manzan Allah? A'udhu billahi, a'udhu billahi. Kuma duk da haka ka kira kanka kai musulmi? Annabi ya koyar da salatin annabi, ya koyar da salatinsa, wasu Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran sahabbai suka rawaito mana. Kuma yanzu waliyin kai zo daga baya ya kawo mana salatin fati tafi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tafi na wanda ya fito a cikin bakin waɗanda suka busune shi, ya karantar da su a idanunsu. Mu zo mu sake nasu, mu kama ruwayan waliyai, mu ce ba bata muke ba. Duk wanda ya ce ba bata ba ne wannan abin, ba Allah yake nufi ba, kuma ba dan Allah yake addinin ba, ba kuma yana raya abin da annabi ya zo da shi Allah ya turo shi ba ne, raya ɗariƙansa yake yi. Mu dinga jin maganan da nake faɗa, gaskiya nake faɗa, wallahi tallahi. Wannan baraka ce a cikin addini, halaka ce. Duk wanda ya faɗi wannan abin kafiri ne shi, kai arne ne. Wa alaikum salam.
Malam, ina da gaske ta fi na manzo Allah ba ga tahiyya ba da ita ya kamata a yi a cikin gida ne.
Inda ka gani ga tahiya, inda a ce tafi na manzo Allah, ga tahiya da ya kamata a ce
Gaskiya a cikin littafi na ai da ita ya kamata a yi.
da ita ya kamata a yi, ba sa yi.
Ba a yin ta.
Duk inda ka je sai ka ji ana ta koyar da mutane salatul fati. Da yawansu ba su iya salatin annabi ba, salatin Ibrahimiyya din da take rubuce a cikin Bukhari, take rubuce a cikin Muslim, wanda malamai ma a cikin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, duk malaman tafsiri in suka zo ita suke rubutawa suna kawowa. Kuma ka zo ka sake ta, ka je ka kamo kwaba, ka je ka kamo kwaba, kuma kai ta raya ta ala speaker. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كيد رانا، كيد الددري، كيد منيني، كيد قاتن كان كويتا كان أبن في القرآن. Banda mahaukaci ka zo kana yin wai abin da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma wanda annaba harcen shi da haƙwaransa da yawun bakinsa suka karmatsa tare da muryarsa ya furta ta ɗin. Salatin Ibrahimiyya ita ake yi ɗin, yara su haddace, mata su haddace, yau da kullum ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, duk mutanen mu su haddace ta. Ai an taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaba muraya ta ba sai muna ta raya na waliyai. Na waliyai kan an iya ta, an iya ta, sai ka ji mutane sun zo suna ta karantawa, kowa ya haddace ta. Amma wannan ɗin gata na manzon Allah ne ya furta ta. Ina ma a zo a ɗauki na manzon Allah ɗin a dinga maimaita ta ala shika. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ai ta maimaita wannan, mata a gida su haddace, yara masu wucewa su haddace, mai yi kuma ya samu lada. Wannan yana da kyau kuma ya fi daɗi ma, kalmomin da ke cikinta ya fi daɗi.
Shine salatin Annabi. Kowa ya sani, kowa ya sani, wancan shirme ce tunda aka ce tafi Qur'ani. Idan kuma ƙarya nake, dan Allah, don Allah, wanda uwa ta tsuguna ta aife shi zo turke ne ce ƙarya nake yi. Ba a fa maganar rikici a cikin addini, abu ne mai sauƙi. Kai da kake da abin da za ka yi, ai ilimi ce. Ka zo ka toshe bakina, ka bani kunya a idan mutane cewa gobe wannan sake ba, sai ka ɗauki cewa kai ne. Idan ka zo ka yi muƙabala da ni, kai nasara akan abin da na faɗa, ni ɗin na yarda dan zama duka. In kai kafiri ne, dan bi kan zama kafiri, ba ma Tijjaniya ba, dan bi ka. In ka zo kai muƙabala da ni akan wannan, ka kada ni, to wallahi na yadda dan zama ɗan Tijjaniya. To ku taimake ni in zama ɗan Tijjaniya. Ai al'ariban ku ne Tijjaniya ta samu Afakallah, ai walima da ta yi, ko ba haka ba ne? Na rantse da Allah, a duniya ne Allah in ya azurta Tijjaniya da Afakallah, tab, wallahi ta yi babban kamu. Tare ku banni kuma ni kuma haka kawai kuna kallo ku banni, ba ku jawo ni ba. Ni kawai ka zo kai muƙabala da ni akan Salatul Fatihin nan, in kai nasara a kaina, na rantse da Allah ba dan shiga gida ba he na furta Tijjaniya a bakina, kuma da Tijjaniya dan mutu. Ka kawo min alkyabban ku na Tijjaniya, ka kawo min duk, he na manna in yasi da hotonsa a wuyata, sai na je gidana na yi drawing ɗinsa. Kaga ai alherin ku ne. Kuma yana ɗaura calbi 1000, in rataya a kunne, in rataya a wuya, kuma in rataya wasu a hannu hagu da dama.
Amma duk da haka ba za ka ce ya fi Qur'ani ba.
Eh.
Duk da haka ba za ka ce ya fi Qur'ani.
Ai na faɗa, in dai ka kada ni akan wannan, dan faɗa, dan ce yafi Qur'ani. Akan cewa Salatul Fatihi ta fi Qur'ani sau 6,000, akan cewa Salatul Fatihi ta fi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan wannan in ka zo kai muƙabala da ni, to shikenan magana ta riga ta ƙare. In kai muƙabala da ni, ka kada ni akan wannan, ya tabbata haka ne, na yadda na bi ka tas, zan bi ka a ranar da kuma duk kun zama Tijjani yau. Na fata mun fahimta. Duk za mu rataye aljanna wala shakka, har wazifa da mu yi, mu tara gashi irin yadda suke tarawa, mu zo mu ɗauki wannan jan hulan mu saka, dangerous kenan. Eh, mu sa kyalle, mu zo muna zikiri, Allah ya durƙo ɗin yadda yake durƙowa, manzan Allah ya taka rawa. Ba shi kenan ba? Ha, ga gaskiya a fili ba a so. Kar ka tsaya kana kumfan baki. Ba na faɗa, ba na zagi, ba na cin mutunci, karatu nake yi. Tun da wannan abu ka yadda ta fi Alƙur'ani su 6,000, kuma tun da ka yadda wannan abun da kake yi ta fi na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ka kinkima kullum ala speaker kake yi, zo ka tunkara Afakallah, ka tabbatar da abin da ka faɗa, ka kare ta. Ko a ina kake, ko a ina kake, goron gayyata, ko kai waye, ko kai waye, ina kalubalantar ka, na gabar ko na yamma ko na kudu ko na arewa, ko wanda yake sama ko wanda yake ƙasa, ya zo da shi. An ji wannan bayani? Ba tafi Ƙur'ani sau 6,000 ba. To da haka wannan maganan kowa ya fahimta, aƙida ce ake gyarawa. Mu ƙarasa hadisin. Thumma yusalli ala ɗaya, to thumma yusalli ala nabi, ko sa'annan sai salati annabi. Ita ce ta jamu bayani. Kai salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. An san salatin annabi din ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yana da wuya ku riƙe ta, ita ce addininku, ita ce addininku. Ga ta a rubuce, ku kama abunku. Kai, mun fahimta? Thumma yaɗu bima sha'a, sannan sai ya addu'a da abun da ya so, ya roƙa abun da ya so. Wannan mun faɗa a wancan. Sai ka roƙa abun da kake so. Ka yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka roƙi abun da kake so. An lura? Yawwa. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ne ya rawaito shi, wa thalatha, da malamai guda uku, wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne ya rawaito, Wa Ibn Hibban wal Hakim. To ina ga anan ne da mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka faɗa didi, Allah ya amfanar da mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Amma kan ga salatin anan ba duk lokaci ya ja ba, amma sai wani lokaci, sai in Allah kai wata sati. Eh.